أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan shiri ko kuma masu sauraron wannan tasha ta Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallama da Allah subhanahu wa ta'ala yi mana arzikinta a duniya, kuma insha Allah na daga cikin waɗanda za su samu arzikinta a aljanna. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda kuka sani, yau insha Allah shirinmu na yau a cikin jerin shirye-shiryenmu shine aure hutu ne ko kuma nauyi ne? Saboda idan muka lura, mafiya yawa daga cikin mutane a yanzu, babu tantama kowa ya san wannan, aure ya zame musu, subhanallahi, nauyi, nauyin da kusan ba a misalinsa. Abubuwa suna ta lalacewa, abubuwa suna ta caɓewa, abubuwa suna ta juyawa, abubuwa sun koma upside down duka, kowa shiru-shiru yake yi, kuma haka ake tunanin haka aure yake. To alhamdulillah, kamar yadda shirye-shiryen wannan tasha ya gabata, ba mamaki masu sauraro sun fahimci cewa aure hutu ne asalin shi, kamar yadda bayanin ya gabata. Sai dai mutum da karan kansa shi yake yin wasu ayyuka, to sai aure ya juye daga hutu sai ya zame masa nauyi. Don haka abin da iyaye za su yi wa kansu gata shine su tarbiyyantar da yaransu akan tarbiyyar addinin Musulunci, su fahimtar da su cewa aure fa rayuwa ce. Don haka wajibi ne ya zama cewar suna da ilimi akan aure, saboda rayuwa ce gaba ɗaya. Sannan su kuma waɗanda ake koya, matasa kenan, su tabbatar da cewa sun karɓi wannan koyarwa kuma sun yi aiki da ita. Idan ba haka ba, zai zama cewar da zarar sun yi aure, da zarar farin cikinsu ya yanke. Maybe za su iya farin ciki for weeks, month, an gama. Sun shiga harƙalla kenan har rai ya fita. Kuma mu sani ‘yan uwa, ba wai solution ba ne idan mutum mace ta addabe shi ko mace namiji ya addabe ta su rabu. Ba solution ba ne. Saboda ma dama sun haifi ɗa tare, ma'ana sun haihu tare, ko sun rabu ba su rabu ba, kowa yana nan yana kwankwaɗar fitinar juna. Sauƙinta ma idan ba su haihu ba. Subhanallah. To idan ma ba su haihu ba, suka tafka kuskure kuma ba su zo sun gyara kuskurensu ba, dolensu kowannensu zai yi niyya zai je ya kuma yin wani aure, to wannan ma haka zai kuma shiga cikin wannan problem ɗin. Saboda haka almuhim mu tsaya mu koyi, mu fahimci yaya shari'ar mu ta tsara aure tun daga nemansa har izuwa rayuwarsa. Shi ne za mu fahimci alkhairi, shi ne za mu huta, shi ne za mu sami ni'imarsa, shi ne za mu samu hutunsa, shi ne za mu samu ribarsa, shi ne za mu samu al'umma masu tarbiyya. Duk lokacin da ya kasance babu aure nagartacce, to babu tarbiyya. Saboda kowane malaman tarbiyya idan za su fara yin bayanansu na tarbiyya, sai sun fara ɗaukowa daga tushe.
Tarbiyya tana farawa ne tun daga zaɓin mata, ɓangaren namiji kenan. Haka ɓangaren mace, tarbiyya tana farawa ne tun daga zaɓin miji, wato baban yaran kenan. Saboda haka duk mutumin da ya mistake a wannan gaɓar, ya tafi ya tafi, ko kuma ya ɗauki cewa a'a, ai nagarta ita ce kawai kaga yarinya natsatsiya shi kenan, ba sawa ba fitarwa, ba tare da ta san Allah Subhanahu wa ta'ala ba, kuma baka koyar da ita sanin Allah Subhanahu wa ta'ala ba, sannan baka sata ko baka sata kuma hanyar da za ta koyi sanin Allah Subhanahu wa ta'ala. To komai daren daɗewa sai rayuwa ta zo ta juye. Ba wani abu ake nufi da juyewa ba. Ko kun rayu da arzikinku, ko kun rayu da dariya, za ku ga daga ƙarshe ba ku ci riba ba. Daga ƙarshe hasara ce. Me hasara? Abin da aka haɗa ku don ku yi, kun wasting time ɗinku. Kun haihu, kun komai, an ba ku wani irin share saboda ta dinga me, ta dinga increasing ila yawmil qiyama, amma ba ku yi amfani da ita ba. Wallahi ‘yan uwa, duk lokacin da miji da mata ba su tsaya sun san Allah ba, kuma sun yi amfani da sanin Allahnsu a cikin gidansu da 'ya'yansu, wallahi sun yi hasarar rayuwarsu. Ba maganar riba ce, ba riba ba ce wai ka ci ka sha. Mutum ya tara teɓa, mutum ya ci ya sha, ya shafe gida, ya saka kayan alatu, a ce ai an ci riba. Dubi lokacin da ta aure shi, lokacin ba shi da komai, ai arzikinsu ya zo ɗaya. A ce dubi yanzu yanzu da su yanda suka koma, wallahi ba shi ne riba ba. Riba shi ne kun yi amfani da damar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku. Kun yi abin da za ku girbe shi a lahira. Waɗannan ‘ya'ya maƙami ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya muku da daraja da alkhairi da fadala da kyauta. Muddin ba kyakkyawan aure tun daga farko, ko kuma idan aka yi shi aka yi kuskure, to maza maza a gyara, saboda Allah mai karɓar koman bawan shi ne. Ai maza maza a gyara, a shiga hanyar neman ilimi, a shiga amfani da ilimi. To wallahi sai an yi hasarar gaba ɗayan rayuwa. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul, yake faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce mana innal khasirin, haƙiƙa waɗanda haƙiƙa hasararru, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne waɗanda suka yi asarar kansu da iyalansu ranar kiyama. Allah ya maimaita ya ce ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Wallahi sai mun yi hankali. Don haka wajibi ne sai ya zama na cewar iyaye sun tashi tsaye sun taimaki yaransu. ‘Ya'yan kuma su karɓi taimakon da iyayensu za su ba su, su nemi taimakon Allah akan cewar aure ya zama auren musulunci. Aure ya zama auren musulunci. Aure ya zama auren musulunci. Idan kwa ba haka ba, to an gamu da wahala da katantanwa da fitina da rashin hutun zuciya da saƙe-saƙe. Kullum mutum yana ta wasiƙar jaki, amma ba ran da zai tura ta. Da haka wata mun sami tambaya akan cewa na yi bayani akan cewa aure yana da rai, ma'ana aure yana da ruhi. To me haƙiƙanin ruhin aure da na faɗa guda biyu, menene ma'anar hakan? Na ce aure yana da ruhi a shirin da ya gabata. Ruhinsa shine so na gaskiya da kuma nagarta. To shine ake so a san me haƙiƙanin wannan ma'anar. To magana ta gaskiya, abin da yake cutar da aure, duk inda aka ga aure ya cutu ba shi da waɗannan abubuwa. Bari ne mana misali don mu fahimta sosai. Wato shi so a aure wata katafariyar ni'ima ce, kamar misali ne a ce a sami gida wanda ya amsa sunansa gida, tun daga wajen shi har ƙarshen shi babu inda babu alatu, ba shi da mushkila, ko inansa walwali yake, yana ƙayatarwa, yana ba da sha'awa. Wannan gida ya isa a yi kwatance a ce gida ne. To haka kamar so yake a aure. Amma idan ba nagarta, zai zama cewar wannan gida duk irin ƙawatarsa ba shi da ƙofa ko guda ɗaya.
Wato ga kyan an yi komai da komai, ga compound, ga ko'ina, an yi komai daban-daban abin da rayuwa take buƙata. Isasshen compound, a shiga can, a shiga can, ga rooms, ga komai neat. Amma ba ƙofa ko guda ɗaya. Me kuke tsammani? Kun san ba maganar wai a ce ɓarawo ya shiga ba. Ai akuyoyi ma sai sun mai da shi gidan hutu. Ba haka ba ne? Babu gate. In ka shiga ciki babu kowace ƙofa kawai, amma ƙawataccen gida ne. To haka so yake a aure. In dai so shi shi kaɗai ne a aure, zai zama cewar kamar ƙawataccen gida ne amma ba shi da ƙofa. To babu illar da ba za ta iya shiga ba. Babu cutarwar da ba za ta iya shiga wannan ba. Ba a maganar ɓarawo, kowaye ma zai iya haka da dabbobi, kowaye ma zai iya shiga ya abin da ya ga dama. Mana illoli a cikin shi da matsaloli. Amma idan ana so ya zama cewa safe, me za a yi? Dole sai an samu nagarta. Nagarta ita ce za ta zama gaba ɗaya, wato ita ce gate, ita ce gaba ɗaya duka, subhanallah, ƙofofi na ɗakuna da ko'ina sai zama safe. Wannan shi ne mu tunana, mu yi nazari daga yau, mu ta dubawa mu gani. Subhanallah, wato ita nagarta, abin da ake nufi da nagarta, kiyaye dokokin Allah, hali na ƙwarai, bin umarnin Allah, bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, halaye na ƙwarai da musulunci ya kira mu mu zama mu aikata shi, da kuma kaucewa abubuwan da musulunci ya ce mu kaucewa, shi ne nagarta. To duk lokacin da aure ya samu wannan ruhin, kun ga kenan idan so ne kaɗai a aure, zai zama cewar me? Zai zama cewar aure yana da ƙawa da banƙaye, amma ba shi da me? Ba shi da kariya. Dole sai aure ya zo ya zama yana da nagarta. Shi ne ihfazullaha yahfazuka, inda Annabi mu alaihi salatu wasalam ya faɗa, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Me ma'anar ka kiyaye Allah? Kai ka isa ka kiyaye Allah? Ni na isa na kiyaye shi? Fa subhana rabbi. Ma'ana ka kiyaye dokokin Allah, yahfazuka, zai kiyaye ka. To muddin ba a kiyaye dokokin Allah ba, auren nan zai zama kawai eh masu soyayya kai suna son junansu, ai kaza da kaza, wane ne wane ne, amma babu kariya. Don haka tattili tarin mushkiloli, problems shine kawai a rayuwarsu. Saboda suna son junansu kuma ba su kiyaye dokokin Allah ba. Kuma daga ƙarshe son zai zo ya ɓare saboda ba kariya. Mushkiloli za su yi musu yawa har su kasa jurewa, kowa sai ya tsani kowa, kowa ne kowa ya ta kanshi. Amma in ya zama akwai nagarta, bin Allah kenan subhanahu wa ta'ala, sai zama cewar akwai shi ke Allah sai ya kare. To kuma abin da za mu fahimta yan uwa, yanda da so na gaskiya da nagarta suka zama ruhin aure ba a raba su. To bari kuma ku ji, idan ya zama na cewar kuma akwai nagarta, kun gane? Kun ga mutum yana cikin mai kariya, ba mushkilar da za ta same shi, to amma auren zai zama boring. Da haka shari'a ba ta yadda ai aure ba so ba. Shari'ar mu ba ta yadda based on so ta ɗora aure. Don haka kuskure ne ake tafkawa. Allah ka ji kan magabata. Allah ka ji kan magabata waɗanda za a yi musu aure ba wanda ya taɓa ganin junansu. Haka za su yi ta shan wannan. In mutum yana son ya ji wannan, ya dinga tuntuɓar tsofaffi manya. Ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, a kulle su a kai su. Subhana rabbi, haka za su gama rayuwarsu abubuwa daban-daban. Allah ka yafe musu ya Allah. To saboda haka idan da duk yanda nagarta take, in babu su, babu comfortability, babu wannan. Aure zai zama boring. Subhanallah. Don haka wajibi wannan shine ruhin aure. Don haka ‘yar uwa, kada ki kuskura ki yi aure don ki samu mafaka.
Da yawa mata suna irin wannan abu. Wannan za ta ce, "Eh to yaya zan yi? Zan dai samu wanda zai ɗauki nauyina." Don haka tana ganin mai haske sai ta liƙe mishi. To ki sani, idan kika yi aure don ki samu kawai mafaka, bayan babu ƙauna ta gaskiya a cikin zuciyarki, ki san cewar bayan kin samu mafakar, hankali kuma ya kwanta ɓangaren mafaka. To kuma abin da zai biyo baya, to yanzu fa kuma ake son kuma aure. Shi aure dole sai zukata sun haɗu tukuna za a samu wannan sakina. Yanda Allah subhanahu wataala ke cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ba so babu sakina. Ko kin yi pretending ba zai samu sakina yadda ya kamata ba. Kuskure maza suke yi. Su auri macen da ba ta son su, ko su auri macen da wai take son su dan kuɗi, ko kuma wai su yaudari mace dan kuɗi wai ta so su. Kuskure suke. Sun rasa kusan 80% na alkhairan aure. In dai sakina suke so. Sai dai auren hauka, auren wuju-wuju, ai ta tara 'ya'ya a wahalar da su. Subhanallah. Don haka wajibi ne kada ki kuskura da mafaka. Idan kuma kika yi aure, kika kuskura kawai kika daure kika ce bari na haƙura saboda kowa ya yi auren nan fa shekaru tafiya yake, waye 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 waye. Ki dogara da Allah, ki kame kanki. Wal akhiratu khairun wa abqa. Har in dai mace za ta kame kanta babu fasikanci sai bin Allah, ta ci gaba da karatunta, ta ci gaba da nutsuwa, ta amfanar da mutane, ta jira. Ko auren kwana ɗaya kika yi auke. Kika yi auren kwana ɗaya washe gari kika mutu is okay. Duk da cewar akwai shekaru da ake buƙata ga mace, amma mu sani albarka ce abin. Wani lokacin sai a samu abu a gurin babban mace wanda ba a samu a gurin ƙarama ba. Albarka ne abin. Mu dubi tarihin sahabbai, aurarrakin da suke yi bayan mazajensu. A ƙasar Hausa ce aure yake tsufa, saboda su ba su san ma'anar aure ba. Su ba su san ma'anar aure ba. A ƙasar Hausa ce aure yake tsufa, amma aure baya tsufa. Sai dai idan ma'aurata ne suka tsofar da kansu, suka wulaƙantar da kansu. Na'am, tsufa gaske ne, amma kuma kowane stage akwai irin rayuwar da wannan ma'ana take buƙata mutum ya yi. Da haka make sure kada mutum ya kuskura ya cuna wa mace wai dukiya wai don ta so shi, ya ɓata lokacin kansa. Da haka ‘yan uwa nake mana wannan, nake roƙon ku da ku nemi rigakafin matsalolin aure daga taskar Alƙur'ani da Sunna. Kanku zai waye game da aure. Kanku zai waye game da aure. Za ku taimaki kanku, za ku taimaki iyalanku game da aure. Subhanallah. Da haka haƙiƙanin so shine so wanda aka ƙulla shi saboda alaƙa ce wacce ta shafi Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar kana son mutum saboda yana son Allah. Wannan shine best a cikin soyayya. Ita ce wacce ba ta gurɓacewa, ba ta lalacewa, sai dai idan mutum ne ya kauce wa hanyar Allah, to kawai sai a sauka daga wannan layin son kuma. Amma matuƙar mutum yana kan bin Allah, aka haɗu ana son sa saboda son Allah, kuma mutane fa ba su fahimci ba su saboda Allah ba fa. Yanzu kamar misali, subhanallah, wani ya tashi ya rera karatun Ƙur'ani, irin aji ya iya murya ko ya iya wa'azi, kowace sai ta ce tana son shi saboda wannan ma'ana burgewar. Bata san actually me zai sa ma ta so shin saboda Allah ba. Haka ita ma idan ya ga cewa shikenan ta rera wani abu ko kuma ta yi wannan, wannan kaza kaza, a'a. So saboda Allah, insha Allahu a nan gaba za a yi wannan, insha Allahu zan yi bayanin shi, kuma zan daɗa faɗaɗa magana akan tunda na ga da yawa akwai waɗanda ba su fahimta ba. Dama tabbas, in fact, muna da wannan problem ɗin. Rashin so na haƙiƙa, rashin nagarta shi ya ragargaza auren ƙasar Hausa. Shi ya mai da shi gawa, kangarwa. Ake ta kuma shan wuya, ake ta jansa, ake ta jansa a ƙasa. Aure da zai magana, da ya kai ƙarar ƙasar Hausa, subhanallahi.
Suna yin sa ne kawai kurman aure saboda rashin waɗannan abubuwan guda biyu. Mutum ya zauna ya tafka saɓo tun daga neman aure har izuwa kai amarya, da shi da wacce zai aura, ko kuma da ita da wanda za ta aura, da iyayensu gaba ɗaya kowane ɓangare, da 'yan uwansu da ƙawaye da abokan arziki. Su tafka saɓon Allah, su yi plan ɗin yin saɓon Allah, ba abin da ba za su yi ba. Wai kuma su ce wai daga ƙarshe wai Allah ya sanya alkhairi. Saboda mutum bai san Allah ba, bai san girman Allah ba. Bai san girman Allah ba. Magabata suna yin ayyukan alkhairi amma suna jin tsoro, tsoro ko Allah bai karɓa ba. Kai kuma ka tafka ayyukan saɓonka kuma wai sannan kana ganin cewar wai ibada, wai ibada kai. Wannan alama ce ta ba a san Allah ba, ba a ganin girman Allah, babu ɗumi da sanyi na ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zuciya, sai dai kawai a baki. Mutum ya abin da ya ga dama, ai abubuwa, duka nau'in abubuwan da Allah ya hana yanzu ana yin su a cikin aure, kuma sannan wai a jira Allah ya sa musu albarka. ‘Yan uwa, fatan alkhairai masu ba fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mu fahimci addininsa ta hanyar koyarwa Annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya taimake mu da ji da bi. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya tsarkake mana nufinmu, Allah ya mana tsari da shaiɗan, ya mana tsari da riya da sum'a. Allah Ubangiji ya sa mu a cikin bayinsa nagartattu, amintattu, waɗanda za su rayu da imani, su mutu da imani, su haɗu da shi da imani, su shiga aljanna ba tare da sun shiga wuta ba. Amin ya rabbal alamin. Allah ka ni'imta mu da ni'imar aljanna. ‘Yan uwa, mu nemi aljanna. ‘Yan uwa, mu nemi aljanna. Wannan duk wata hayaniya idan mutum ya shiga aljanna an gama ta. Subhanallah. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.